بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'ilul Mustafawiyya na al-Imam Tirmidhi a nan masallacin Sahabu Bawuro Street, anguwar Karewa Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 24. Haka ne? Za mu tashi babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo bayani akan irin ibadar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ana nufin ibadansa ta nafila. Wa fihi 24 hadithan. Akwai hadisi 24 a babi. Abinda ake cewa ibada a harshen Larabci shine at-tazallul, wato kaskantar da kai. Saboda mai ibada yana kaskantar da kansa ga Ubangiji subhanahu wataala a lokacin da ya sujjada ko ruku'u ko makamancin wannan. Ya sallama, ya miƙa wa Allah subhanahu wataala wuya. Amma a shari'a an ce ibada tana zuwa da ma'anoni guda biyu. Ko dai ta zo da ma'anan at-ta'abbud, yin ibadan, ko ta zo da ma'anan al-ma'budu bihi, abinda ake bautawa Allah da shi, kamar sallah, azumi da sauransu. Idan aka ce ibada mai ma'anan ta'abbud, yin ibadan, tarifinta shine da'atullahi fi ma amara bihi ala alsinatir rusul. Yi wa Allah ta'ala biyayya cikin abin da ya umarni da shi a bisa haratan manzanni. Abin da Allah ya ce kai kai, to kai ibada. Ma'anansa kuma na al-ma'budu bihi, kamar ka ce sallah ibada ne, zakka ibada ne, azumi ibada ne, shi abin da ake bauta Allah da shi. To shi kuma shine kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, abin da za a faɗa da baki ne ko a aikata da gabbai, na zahiri ne ko na baɗini. In dai Allah yana son abu ya yarda da shi, ko a bakinka za ka faɗe shi kaman karatun Alƙur'ani, kaman zikiri, la ilaha illallah da sauransu, ko kuma a gabanka za ka aikata irin su sallah, su aikin haji da makamantansu, to wannan shi ake cewa ibada. To tunda abin da Allah yake so ya yarda da shi ne shine ibada, to ba dama ka kirkiro wa kanka wani abu ka ce ibada ne, domin baka sani ba, abu ne na gaibu. Saboda ka sai in Ubangiji ta'ala ne ya ce ka bauta masa da shi a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan zai zama ibada. Shi yasa asali ibada haramun ne ka yi ta sai kana da dalili. Saboda manzon Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani abu na ibada ba mu muka ce yayi ba, za mu mayar masa kayansa, ba za mu karɓa ba. Sannan haka ne ya ce iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Shaidin ku da abin da aka kirkiro aka danganta wa addini wanda babu shi. Duk abin da aka kirkiro a cikin addini sunansa bid'a, babu a Qur'ani, babu a hadisi. Duk wata bid'a kuma bata ce, kowace bata kuma wuta za ta kai ka. To shi yasa malamai suka ce al-aslu fil ibada at-tahrim. Asalin ibada ya zama haramun sai in kana da dalili. Amma in abu na al'ada ne ko na abinci, wani abu da za ka yi amfani da shi na rayuwar duniya, shi kuma al'aslu fihi al'ibaha, asalinsa halal ne. Kamar a ce al'aslu fil adati al'ibaha, asalin abubuwa na al'ada halal ne sai an samu dalilin da ya haramta. In ka rasa dalilin da ya haramta, kawai shikenan ka je ka yi amfani da shi, ka je ka yi shi. Ko abun da za a ci ko za a yi amfani da shi, shine al'aslu fil ayanil muntafa'i biha al-ibada. Duk abun da ake amfani da shi na ci ko sha ko abun hawa ko gidan da za a zauna, asalinsa halal ne har sai an samu dalilin da ya haramta. Wannan shine abun da yan bidi'a ba su gane ba, sai suke cakuɗa ibada da al'ada. Sai suke in an ce abu kaza ibada bid'a ne domin babu shi a Qur'ani ko hadisi, sai a ce to fanka ma bid'a ce.
To kaga fanka kuma abu ne na rayuwa, shi abu na rayuwa bidiyoyin ma ake son a yi, a yi ta ƙirƙirowa. Kaga jirgin sama bidi'a ne, mota bidi'a ce, waya bidi'a ce, intanet da duk wayannan abubuwan suna da kyau, su kuma shari'a ta ba da dama a yi ta yin su tunda abu ne na rayuwa. Amma duk abu na ibada kuma sai ka samu dalili daga Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zai zama ibada. In ko ba haka ba, to ya zama bidi'a. Shine ma'anar man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata abu babu umarnin mu, ba umarnin Allah, ba umarnin maza su a kansa, to za a mayar masa da kayansa, ba za a karɓa ba, kuma yayi laifi. Wannan babin zai mana bayani irin yadda maza su ake zage dantse wajen yin ibada. Hadisi na farko, al-Imam at-Tirmidhi ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa Bishr ibn Mu'adh qala anba'ana Abu Awana an Ziyad ibn Ilaqa عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه، فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. Wani hadisin ingantacce ne, kuma Bukhari da Muslim ma sun ruwaito shi. Hadisin Qutayba bin Sa'id da kuma Bishr bin Mu'adh dukkaninsu sun karɓo daga Abu Awana, shi kuma daga Ziyad bin Qilala bin Ilaqa, daga Al-Mughira bin Shu'ba, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Qala, ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon sama yayi ta sallah da daddare, yayi ta qiyamul layli hatta tafakhat qadamahu, har kafafuwansa suka kumbura. Shine intafakhat qadamahu, kafafuwansa suka kumbura saboda tsayuwa. Faqila lahu, sai aka ce masa: atatakallafu hadha, zaka dora wa kanka wannan wahala? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, alhalin Allah ya yafe maka abin da ya gabata na zunubin ko ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta, duk Allah ya yafe maka. Qala, sai ya ce: afala akunu abdan shakuran, ba dan zama bawa mai godiya wa Allah ba? Ina yin wannan ibadan saboda godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ibadan qiyamul layli ne, duk da a nan bai faɗi qiyamul layli ba, amma wasu hadisai sun faɗa cewa qiyamul layli ne. Saboda haka yana qiyamul layli har kafafuwansa su kumbura, har ma su dinga fashewa ma, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Aisha, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu layla hatta tatafattara qadamahu. Manzo sun ana qiyamul layli har kafafuwansa su dinga fashewa. Aisha ta ce: lima tasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Ya zaka dinga yin haka, Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da ya jinkirta? Sai ce: afala uhibbu an akuna abdan shakuran, ba dan so in zama bawa mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Saboda haka kenan idan Allah ya maka ni'ima, to ƙara zage damtse za ka yi wajen ibada, ba bijire masa za ka yi ba. Domin idan Ubangiji ta'ala yana maka ni'imomi, to akwai abun tsoro a ciki. Saboda daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ta'ala yake musu talala da ni'ima, sai ya dinga bulbulo musu, duk bukatunsu suna biya. To Allah yana musu tarko ne, wato irin sakayyan da ya kamata a musu a lahira inda sun yi aikin alheri, to sai a turo musu shi a duniya su cinye rabon tun a duniya, sai sun je lahira zama ba su da komai, saboda duniyan kawai suka sa a gaba. To idan Allah ta'ala ya ni'imta ka da ni'imomi kuma yana ta ƙara maka, to sai ka ƙara dage zan wajen ibada domin gode masa. To wannan shi yake nuna a sai ba talala aka maka ba, tunda kana godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda Allah yake yi masa ni'ima ya ƙara koma zuwa ga Allah ta'ala. In kuma kaga yana bijirewa, to rabonsa na lahira ne ake turo masa a duniya, wa iyazu billah. To shine manzo sama tabbas zai dan aljanna ne, kuma ya san cewa shi dan aljanna ne, amma duk da haka kullum qiyamul layli yake har kawabuwarsa su. Me yasa kake haka? Sai ce ina godiya wa Allah, ina godiya wa Allah ta'ala. Sabon da aka musu albishir da aljanna guda 10, dukkanin su masu ibada ne, babu wanda ya bar sallah ko ya daina zuwa jam'i ko kuma ya bar karatun Qur'ani ko ya daina sauran ibadu. Kowanne a ciki na gyara daga nan, kowanne a cikinsu ƙara zage damtse yake yi wajen yin ibada, ba sakaci yake yi ba. To amma yau shaiɗan sai ya zo wa mutum wai yana zikiri, sai shaiɗan ya ce masa to ai kai kan ka zama ɗan aljanna, ka haye kawai, ba sai ka je jam'i ba, ba sai ka je juma'a ba, ga sunan suna nan da yawa.
Shikenan sai ya ruɗe ka, kai ga zama baka ibada. Shikenan kai ka gama hayewa. Kuma alhali shaidan ne ya gaya maka, kai kuma ka ɗauka Allah ne ya gaya maka. Ko kuma ya ce maka ka je kai ta saba wa Allah ta'ala, duk an gafarta maka, duk abin da kai ma an gafarta maka, sai ka je kai ta saba, kai kana ga wai ka taka wani matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. A ƙarshe ma har ya saka kana rena Allah ma, kana ganin aljannan ma kaman taka ne, ko gafaran ma taka ne, kai ma kana iya gafarta wasu, kana iya ba wasu aljanna. To wannan duka wahayin shaidan ne, duka alaman lalacewa ne. Amma bayin Allah na gari ba haka suke yi ba, su ba su da wannan matsalan. Ƙara tsoron Allah suke yi a lokacin da suka fi kowa kuma bautan Allah subhanahu wataala, suka fi kowa nisantan sabon Allah. To manzon sama dai shi fi kowa tsoron Allah, amma kuma ba bacci da dare, yana qiyamul layl, yana yin azumi, yana karatun alqur'ani, ba abin da ya bari. To haka sauran sahabban duk a tsorace suke har suka tafi lahira. Wannan ko ita ce alama ta mumini. Ibadan da kai ma ka dinga jin tsoron an karɓa ko ba karɓa ba. Walladina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Wannan ita ce ka'ida da alama ta mumini. To sai manzon sama sai ya ce bazan so in zama bawa mai godiya ba, ni na godewa Allah ne subhanahu wataala. Manzon Allah yayi ta qiyamul laili har ya dawo yana yi a zaune, kamar yadda Aisha ce, ko kuma mai ruwan hadisi ya ce falamma kasura lahmuhu salla jalisan fa idza arada an yarka qama fa qara'a thumma raka. Lokacin da yayi nauyi, ya kai shekara 60, jikinsa yayi nauyi, tsayuwan ma ba zai iya yin dogo irin wanda ya saba yi da ba, sai ya kama sallan a zaune. Can in ya kusan ruku'u sai ya tashi, sai ya yi ƙira'a a tsaye, sannan ya yi ruku'u. Haka manzon sama ya dinga yi har ya bar duniya. So ibada ba ran da zaka bata, ba yayi ba ne, addini ba yayi ba ne ka ce wai kayi yanzu shikenan ai kai ka gama. A'a, har ka mutu ne. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Sannan manzala sallama ya abun nan an shar'anta masa qiyamul layli domin Allah ya daga darajarsa. Ai izzan mutum shine yana cikin qiyamul lailinsa. Allah ta'ala ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi ka bar bacci, ka tashi kai ta nafila, mun ƙara maka wannan. Allah zai tashe ka matsayi babba ranar alkiyama, matsayi abun yabo, shine ash-shafa'atul kubra, ceton da zai gagari kowa ranar alkiyama. Duk annabawa nan ba za su yi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai yi wannan ceto, shi kadai ne. Saboda haka Allah ta'ala yakan yi maka wata baiwa da sababin ƙiyamun lailinka, yakan sa maka farin ciki da nishaɗi. Saboda me? Saboda ƙiyamun laili da kake yi. To manzo sama ya dage da yin ibada don ya samu matsayi, ya ƙara samun matsayi wajen Ubangiji subhanahu wataala, kuma Allah ya bashi wannan matsayi. Hadisi na gaba. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال أنبأنا الفضل بن موسى عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى ترم قدماه. قال فقيل له أتفعل هذا وقد جاءك أن الله تعالى قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا. Hadisi ne hasan kama hadisin ɗazu, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Kana Rasulullah sama yusalli, manzo Allah yana sallah hatta tarima qadamahu, har kafafuwansa su kumbura. Alwaramu shine kumburi, wannan wancan kuma intafaka qadamahu, har kafafuwansa su tattashi, shine ma'anar su kumbura. A wata ruwan hatta ta tawarrama qadamahu, har dai kafafuwansa su kumbura, duk ma'anansa ɗaya ne. Amma ta tafaddara qadamahu shi kuma su tsage, kaga sai sun kumbura ne sai su tsage, saboda qiyamul layl, qiyamul layl. To sai ta ce abin nan Abu Huraira ya ce faqila lahu, sai a ce wa manzon sama ataf'alu hadha, yanzu zaka aikata wannan? Wa qad ja'aka, alhalin ayoyi sun zo maka ko Qur'ani ya zo maka, anna Allah ta'ala qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah ya gafarta maka zunubanka wanda kai a baya da ma wanda zaka yi a nan gaba in zaka yi, an riga an gafarta maka. Manzon sama shi yake da tabbacin wannan. To sai ya ce baran so in zama bawa mai godiya Allah ma. Abin da ya zo masa din shine inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Saboda haka Allah ya gafarta masa zunubansa wanda ya ba da wanda zai yanzu. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Ya cika manzo Allah ni'ima, ya shirye shi akan tafarki madaidaici.
So wannan manzala ya san da wannan, amma duk da haka bai daina ibada. Zan ga mutum yana cewa ya kai wani matsayi, wai shi yanzu ba sai ya ibada ba. Wannan bai ba inda ya je, shaidan ne kawai yake wasa da hankalinsa. Kuma in ba karantarwa ka samu ta tauhidi ba, ta sunnar manzala sa sama, za ka je ka faɗa cikin wannan. Galibi abin da yake ruɗan yan bidi'a ke, sai mutum ya ce maka yana wani muƙami ko ya kai wani matsayi, alhalin shirme ne, shaidan ne yake wasa da hankalinsa kawai. Ai in ka bar abin da manzon sama yake a kansa da sahabbansa, to ka bata ne kawai, ka bata. Ka bar Qur'ani da hadisi, ba ruwanka da tafsiri da karanta hadisai, kana ta karanta tatsuniyoyi da shirme, to ya za ka zama mai shiriya? Ba za ka taɓa zama mai shiriya ba. Hadisi na gaba, haddasana عيسى بن عثمان بن عيسى بن عبد الرحمن الرملي قال حدثنا عمي يحيى بن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى تنتفخ قدماه فيقال له يا رسول الله أتفعل هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا. كما wancan hadisi ne, sai dai bambancin lafuza kawai. Yana cewa kana Abu Hurairah yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, manzo Allah yana sallah, ma'ana da daddare kenan, qiyamul layli, hatta tantafika qadamahu, har kafafuwansa wato su kumbura, har kafafuwansa su kumbura. Anan ba ce da daddaren ba, wasu hadisan yawanci ba a faɗa ba, amma kuma an samu hadisi ɗaya da ya ce da daddare, shikenan ya fassara sauran. Al-mutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad. Kuma an sani maza zuwa dai a sallan farilla baya tsayuwa har kafafuwansa su kumbura, bal ma cewa ke za ka limanci ka dan sassauta. Idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna fihi mudda'ifa was-saqima wa dhal haja wa idza salla li nafsihi falyudawil ma sha'a. In ɗayan ku yana limanci ya sassauta, don a cikin ku akwai mara lafiya, akwai mai rauni, akwai mai buƙata. Amma za ka yi kai kaɗai ka tsawaita inda ka ga dama. To a sai tun da yana tsawaita kafafuwansa su kumbura, ba sallan farilla ba ne. Balantana kuma akwai hadisan da suka zo suka ce daga qiyamul layli, min salatil layli. Saboda haka sun fassara cewa qiyamul layli ne. Kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Muzammil, ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Da haka wanda kake lulluɓe da bargo, tashi kai qiyamul layli, ka tsaya daidai gaba ɗaya, illa qalilan, sai ɗan kaɗan, ko rabinsa, ko ka ƙara, ko ka rage a rabin, ko ka ƙara a rabin, duk yadda kake so. Amma dai ka tashi kai ƙiyamun layli, ka jeranta alƙur'ani jerantawa. A cikin ƙiyamun layli akwai dogon karatun alƙur'ani. Saboda ka yi tashi ƙiyamun layli a daren gaba ɗaya sai ɗan kaɗan, ka kaman sulusani kenan, kashi ɗaya cikin uku. Sai aka ce ko rabinsa, kaga kashi ɗaya cikin biyu. Aka ce ko ya rage, kaman kashi ɗaya cikin wato uku kenan. Saboda haka manzon sama yana ƙiyamun laili kullum. In za mu karanta a gaba, idan bacci ya ɗauke shi bai yi ba ma, to zai rama da rana. So ƙiyamun laili babu sallan da ta fita daraja, kamar yadda ya zo a hadisin manzon sama: afdalu salati ba'da salati al-maktuba as-salatu fi jawfi al-layl. Sallan da tafi kowanne daraja bayan sallan farilla ita ce sallan cikin dare. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Qiyamul layli ai ba kowa ne yake iya ba. Ka tashi cikin dare ne ka hana idon ka bacci, ka kama sallah. To ita ce sallan da tafi kowace. Kuma ba dole sai ka yi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafafuwan ka sun kumbura. Dan daidai gurgudu yadda zaka iya. Alaikum min al'amali ma tudiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Eh, Allah bai zai daina ba ku lada ba sai kun kosa. Ku yi gurgudun amma ko raka biyu kake, sunanta qiyamul layli, ko raka biyu. Kuma ko kafin kai bacci kake yin ta, sunanta qiyamul layli. Sai dai wanda ya bayan ya tashi daga bacci ya fi kalada, wallati tanamuna anha afdal. Wanda ya a farkon dare qiyamul layli, a tsakiyar dare qiyamul layli, amma wanda ya a ƙarshen dare kuma ya fi lada. Shine yafi, shine tahajjud din kenan. To kar a barka a baya. Qiyamul layli yana da fa'idodi da yawa. Ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi wani yayi bacci har gari ya waye bai tashi ba. Yace zaka rajulun bala shaytanu fi udhunai. Wannan mutum ne wanda shaytan yayi fitsari a kunnensa, shi yasa ya kasa tashi. To zaka duk wanda ya tashi ba qiyamul layli, ba sallan asuba har gari ya waye, to wannan shaytan ne yayi abun nan, yayi fitsari a kunnensa. Kuma ko ka ji fitsarin ko baka ji ba, Don ba mu san ya fitsarin shaiɗan yake ba, bare mu kwatanta maka ko ka ce a kai baka ji fitsari ba, wanda ya sani a nan. Amma dai shaiɗan ya maka fitsari a kunnen ka kawai, shi yasa baka tashi ba. Kuma wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan mutum yayi bacci, shaiɗan yana masa kulli guda uku ne a kansa, ya kulla nan, ya kulla nan. Kana cikin bacci, in ya ga kamar za ka dan tashi, sai shaiɗan ya dan dinga dukan kulli, ya ce yana ce maka urqud wa laka laylun dawilun, kai bacci da sauran dare, kai bacci da sauran dare, haka zai dinga yi. Ba za ka in ka yadda da sauran dare ka koma kwanta, sai ka gari ya waye kawai. To amma maza sun ce idan ka zabura sai ka yi zikiri, ka ambaci Allah. Nan ba a ce wani kalan ko wani irin ambaton Allah ka, ko la ilaha illallah ka ce, ko subhanallah, ko kuma kai bacci, kai abun nan zikiri na tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ka makara ko ka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kaga ka kori shedan kenan, ka kori shedan. Saboda haka wannan kana yin haka kulli ɗaya sai ya kuntu, amma har yanzu fa akwai kulli biyu. To da zaran ka zaɓi sai ka je kai alwala, kana yin alwala ka kunce kulli na biyu. To sai kai nafila raka'a biyu masu sauƙi, za mu zo kan hadisin. In kai mai sauƙi to ka kunce kulli na uku. Maza su ce idan mutum ya yi haka sai ya ci gaba da kaga sallansa kenan. Kuma idan ya tashi zai tashi mai fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, sai waye gari yana mai nishaɗi, yana mai jin daɗi a ransa, yana mai jin daɗi a ransa. Sai ka ji wani farin ciki da rana ka rasa ma to na meye ne. Kai ba wani kyautan kuɗi aka baka ba wani, amma kawai ƙiyamun lailin ka ne baka sani. Sai ka tashi a cikin nishaɗi, a cikin walwala. Ba wani sarki da ya fi ka jin daɗi ko wani shugaba ko mai kuɗi, don ba zai ji wannan daɗin da kake jin ba. Sai ce wa illa asbaha khabithan nafsi kaslana. Idan ko mutum bai tashi ba, ya kwana da wannan kulli guda uku na shaidan din bai warware su ba, don ya waye gari sai ya ji shi ransa ba daɗi, sannan yana mai kasala, ya rasa menene yake damunsa yau. A sai yi bai kiyamun laili ba, bai samu jami'in asuba. Wannan shine matsalansa. Amma ina tabbatar muku wannan mumini ne yake jin wannan. Mumini bawan Allah ba shine yake shiga damuwa in bai samu kiyamun laili ko jami'in asuba ba. Amma wani na ruwansa, shi bare gane ma yana cikin matsala ba kwata kwata. Ko in ya wayi gari kawai ya tafi harkokinsa, sai gari ya waye ko ƙarfe 9 tashi ya wanke fiskansa ya je kama sungullansa kawai. To shi wannan dama bai san ai rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Ina zai iya sani ma wannan daɗi? Ya zai iya gane ma baya cikin wannan daɗin? Ai ya gane ma to ai kenan da ya ɗan taɓa ɗanɗana daɗin kenan, ta bai ɗanɗana ma. To haka ga mutum yana cikin damuwa bai yi wani abu na aikin alheri ba, to mutumin kirki ne. Shine idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Idan kai aikin alheri ka dinga jin daɗi, ko kai kyauta ko sadaka, ka ji walwala a zuciyanka, ko sallah ko karatun alqur'ani, to kai mumini ne. Amma wani wallahi tallahi ko sadaka ya dinga damuwa kenan, ya dinga nadama, ko taimako ya dinga shiga kunci, ya aka yi ma yi wannan abun ne, shi ransa a ɓace. Kaga wannan ba mutumin kirki ba ne, ba alheri, ba mai alheri ba ne shi yasa. Amma mai alheri ne ya fi wanda ya ba wa ma jin daɗi, murna da jin daɗi. To haka in yayi sallah ya ji daɗi, ya karatun Qur'ani ya ji daɗi, duk abun da yana cikin jin daɗi. In kuma yayi mummunan abu wanda yake mara kyau ya shiga damuwa, wannan shine mumini. Ya shiga tashin hankali, sai istighfari, sai maraicewa Allah, mai maraicewa Allah subhanahu wataala, ya dinga roƙon Allah ya gafarta masa, ya shiga damuwa. To wannan mumini ne fa. Amma wancanin ka shi ba ruwansa, kawai yana murna ma shi yayi wani abu na sabon Allah ya nishaɗi. To kaga bai ma san, bai matsayinsa ma bai kai ya ji wancan abu ba. Za ka ga wasu malam, wasu wallahi jahilai ne, amma in sun yi wani abu na laifi, irin yadda suke zuwa fatawa hankalinsu a tashe, yanzu Allah zai gafarta musu, yanzu Allah zai gafarta mini. To kai ka san cewa imani ne kawai ya koro shi, yana da imani ne, shi yasa yake ganin laifin ma Allah bai zai gafarta masa ba, kuma Allah ne Allah zai gafarta masa in ya tuba. Kila ma ba babban laifi ba ne, akwai laifukan da suka fi wa'annan, amma saboda akwai imani a tare da shi da tsoron Allah, in yayi laifi kawai shi hankalinsa a tashe ne, kada Allah ya kama shi ta wannan ɓangare din. To mumini shi yake samun wannan, shi ya san irin wannan jin daɗi, bare in ya rasa shi ya shiga damuwa. Don kada wani ya ja ga sunan suna ta shagulgulan su da sauransu, duk shirme ne, matsayinsu bai kai ma su ji daɗin ibada ba, ko kuma Ji haushin rashin ibada ba, matsayinsu bai kai wannan ba, Allah bai zai ba su wannan jin daɗin ba kwata-kwata. حديث نقب: حدثنا محمد بن بشار قال أنبأنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل، فقال: كان ينام أول الليل ثم يقوم، فإذا كان من السهر أوتر، ثم أتى فراشه، فإذا كان له حاجة ألم بأهله، فإذا سمع الأذان وثب، فإن كان جنبا أفاض عليه من الماء، وإلا توضأ وخرج إلى الصلاة. أنا حديث شماء إن متفق عليه، Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisin Muhammad bin Bashar da Muhammad bin Jafar da Shu'ba da Abu Ishaq, Abu al-Aswad bin Yazid ya ce ya tambayi, sa'altu Aisha, Abu al-Aswad ya ce na al-Aswad bin Yazid ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya daidaita, an salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil layli, dangane da yanda manzo sama yake sallah da daddare. Fa qala, sai ya ce, kana yanamu awwalal layli, yana bacci farkon dare, sun mai yaqumu, sannan sai tashi ya kama qiyamul lailinsa, saboda in kai bacci ka farkan ya fi lada. Sai ya tashi ya kama ibada. Fa iza kana min as-sahar, in lokacin wato abun nan sahur yayi, daidai lokacin sahur yayi, autar, sai tashi ya witiri. Ba ana nufin wai ya tashi ba sai in za ka yi sahur ba, lokacin sahur shine ƙarshen dare, saboda ka sai ya witiri guda ɗaya. Wato kamar wancan hadisin da yake cewa salatul laili masna masna, wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Sallan dare raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, to sai ka yi witiri. Kaga witiri shi a ƙarshen dare aka fi son sa, a ƙarshen dare. Sai ya ce summa ata firashahu, sannan sai ya zo shimfiɗansa. Bayan dama daga shimfiɗan ya tashi ya kama ƙiyamun lailinsa, sannan sai ya zo shimfiɗansa. Kaga da wuri ya tashi kenan, har ya gama nafilan kuma alfijir bai fito ba. Fa idza kana lahu hajatun, idan yana da wata buƙata ta sha'awa, alamma bi ahlihi, sai ya kusanci iyalinsa. Shikenan ya gama bautan Allah subhanahu wataala, ya yi bacci ya bauta Allah, kuma ya zo ya kusanci iyalinsa, ya sadu da iyalinsa. Shine ma'anan alamma bi ahlihi, kinayatun ne anil jima. Kaga dama daren zaka kasa shi uku: akwai haƙƙin idonka, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin iyalinka. Shikenan duka sai yayi. Fa iza sami'a al-azana, in yaji kiran sallah, wa saba, sai zabura. Wato kiran sallah na ƙarshe kenan, in yaji kawai sai ya zabura. Fa in kana junuban, idan akwai janaba a tare da shi, afada alaihi min alma, sai ya zuba ruwa a jikinsa, ma'ana ya wankan janaba kenan. Wa illa, in ba haka ba kuma, tawadda'a, sai alwala. Wato in ba janaba a jikinsa, bai sadu da iyalinsa ba a daren, to sai ya alwala. Wa kharaja ila sala, sai ya fita zuwa ga sallah. Da aka ce fa iza sami'a al-adhana wa saba, in ya ji kiran sallah sai zabura, don in ba zaburan kai ba kuma bacci zai sake ɗaukan ka, ƙarshen ta ya je ka ji ba an yi sallah. To manzon sama sai ya zabura in ya ji kiran sallah. To da haka yana da janaba ya wankan janaba. To kaga wannan shi ke nuna ya kamata kiran sallan ƙarshen nan akwai gap tsakaninsa da sallah. Wani da an kira sallan ƙarshen kawai sai a tada me, a tada sallah, minti 5, yaushe aka yi wankan janaba aka yi azana? In mutum yana ɗan nesa, yaushe zo masallaci? Ko minti 10, ya kamata minti 15 aƙalla. A Saudiya minti 25 ake bayarwa, minti 25 tsakanin kiran sallan ƙarshe da tada sallah. Kaga ko janaba ne a jikin mutum zai wanka kuma har harami ma ya je harami ya yi sallah. A Jordan ko minti 35, abun mamaki, daga ketowa alfijir ɗin aka sallah minti 35 kuma gari bai zai waye ba. Amma yana tabbatar maka in a nan ne gari zai waye. Kafin minti 35 ka fito haske kawai zaka abun nan zaka gani. To kaga kowane gari ikon Allah ne, kowane ne da irin lokutan su kuma alfijir din ya fito fa, amma sai a minti 35 ana jiran sallah, a yi sallan kuma a dawo cikin duhu, kuma gari bai waye, bai haske ba. To amma mu mun ce za mu yaka yawa, ko minti 20, 15 haka, 15 ma a bayar ma za ka ga ana sauri. To manzala sama sai tashi, kaga akwai lokaci har yi wankan janaba, har yi alwala, har mai sanar da shi lokacin sallah ya zo ya sanar da shi, Bilal, sannan ya tashi sallah kamar yadda za mu karanta a waɗancan hadisi. Kenan qiyamul laili ana son sai ka yi bacci ka farka ka gama qiyamul lailin, ka ga dama ka dan sake kishin gida, ka san bacci bai zai ɗauke ka ba, ka rage baccin, shikenan sai ka tashi ka zo sallan asubahi.
To kaga anan za ka yi asubahi babu gengedi, har kai askar ɗinka ma baka cikin bacci. Hadisi na gaba: haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik bin Anas wa haddathana wa hawala al-isnad. Shine ma'ana hawul din, ya canja isnadin. Isnadin na farko Qutaybah ibn Sa'id daga Malik bin Anas, wato Imam Malik kenan. To sai kuma ya sake isnadin, shine haɗin wa hawwala al-isnad, sai canja isnadin. Sai kuma yace wa haddathana Ishaq bin Musa, sannan Ishaq dan Musa ma ya bani wannan hadisin al-Ansari. Qala haddathana Ma'nun, shi kuma an Malik, shi ma daga Malik bin Anas, an Makhramata bin Sulaiman an Quraib an Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, annahu akhbarahu annahu bata inda Maimuna wa hiya khalatuhu. قال: فابتجعت في أرض الوسادة وابتجع رسول الله صلى الله عليه وسلم في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل، فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه، وقرأ العشر الآيات الخواتيم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلق فتوضأ منها فأحسن الوضوء، ثم قام يصلي. قال عبد الله بن عباس: فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي، ثم أخذ بأذن اليمنى ففتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين. قال معن: ست مرات، ثم أوتر، ثم اضطجع حتى جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين، ثم خرج فصلى الصبح. Wannan hadisin wato Abdullahi bin Abbas annahu akhbarahu, ya bashi labari, annahu bata inda Maimuna, ya ba Kurayb labari cewa ya kwana a wajen Maimuna, Maimunatu bintu Harith, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya khalatuhu, ita yafin donsa ne, yar uwan mamansa kenan, ita ce khala. Qala, sai ce fabdajatu, sai na kwanta, fi ardil wisada, wato a faɗin filo. Eh, asalin wisada filo. Wato in ka ce katifa, lalle akwai katifa wannan lokacin, amma ta mai ta irin ganyen dibino da sauransu. To amma wisada abinda ake dan kishingida ake ɗora kai a kansa, shi yasa aka ce wisada, wato ma yutawassadu bihi. To shi sai kwanta a abin nan din, a gefen wisada, ko zai iya ɗaukan katifan, a faɗin katifa, abin da ake jinginuwa da shi. Ana cewa kuma filo kuwa mai khadda, saboda za ka ɗora kundukukinka a kansa. Ya ce wabta ja rasul sama fi tuliha, manzala sai ya kwanta a tsawon filin, ko ka ce katifan, a tsawonta, shi kuma ya zo ta ƙawafuwa, yaro ne ƙarami, ko ta kai ko ta ƙawafuwa, shi kuma sai ya kwanta a wurin. Fanama rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sama yayi bacci hatta idan tasafa al-lailu, yace sanda dare ya riba biyu, au qablahu bi qalilin, ko kafin ribansa biyu da kaɗan, au ba'dahu bi qalilin, ko bayansa da ɗan kaɗan, saboda lokacin ba agogo ai, bare ka ce ƙarfe kaza. Fastai kaza rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya farka, wato ba tsakiyar dare da ya farka kawai, ko kafin dare ya tsakiya da kaɗan ko bayansa da kaɗan. Faja'ala yamsahu noma, sai ya haɗu ko ya fara yana shafe bacci an waje daga fiskansa, wato yana shafe alamun bacci, don bacci ba a shafe shi. Kawai ka akwai bacci idan ka kai ta ɗan shafa fiskanka, to baccin zai tafi, kana koran baccin ne, kana koran bacci. Wa qara al-ashar al-ayat al-khawatim min surati Ali Imran, sai karanta ayoyi guda 10 na ƙarshe na suratu Ali Imran, tun daga inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar, har zuwa ƙarshen sura, ayoyi 10 na ƙarshe. To sai ya karanta wannan, kina ana karanta ta idan an tashi daga bacci. Sun maƙama ila shannin, sai ya tashi zuwa ga salka, mu'allaqin, abun ratayawa. Ashannu shine alqirba, wato alqirba albaliya suka ce, salka tsohuwa irin buta kamar na duma haka, tsohon buta da ya kai kam. Sannan wanda aka rataye, sun ce suna ratayawa don ruwan yayi sanyi ne. Wato idan an sa ruwan a buta, sai a ɗan rataye shi, iska na fifita wannan buta, sawa'un ta duma ne ko ta fata, to wannan ruwan zai sanyi. Yanzu akwai yadda ake sanya ruwa a ƙauye, shine ka sa shi a daro, ka zo ka ajiye shi a fili ko a sama, a sa shi a saman abin nan rumfa. To insha Allah da safe in ka tashi ko ka tashi shansa da sanyi zaka sha shi, saboda iska yana fifita shi.
Sai ya zama kamar AC kawai. Ai AC ma iska ne ko? Abin nan kai mai sunansa, fridge din ma ai iska ne. To sai yana rataye, fatawadda, sai ɗau wannan butan, sai alwala min hada gare ta, fa asana alwudu, ay kyautata alwala. Thumma qama yusalli, sannan sai tashi ya kama sallan qiyamul layli. Shi Abdullahi bin Abbas yana ganin sai haka lokaci yana yaro. Qala Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fa qumtu ila janbihi, ni ma na je na yi alwala na, sai zo na tsaya a gefen sa. Fa wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna, sai manzo sai ya dora hannunsa na dama ala ra'asi, akan kaina. Thumma akhadha bi udhuni, sannan sai ya riƙe kunne na, fa fatalaha, sai ya dinga murza kunne. Alfatalu kaman tuka igiya haka. Fa salla raka'atayn, sai salla raka'a biyu. Wannan kamar bai gama kissan ba. A wata riwayan ya tsaya ta hannunsa na hagu ne. Da ya tsaya hannunsa na hagu, sai ya riƙe kunnensa, sai ya juyo da shi ta hannunsa na dama, na ɓangarensa na dama. Saboda in za ka yi sallah da liman kana damansa ne. To kaga ana ya ce fa qumtu ila janbihi kawai, ai ila janbihi al-aysar, zuwa ga sasanninsa ko ɓangare abin nan ɓangaren sa na hagu, sannan sai kama ni, sai ya juyo da ni ta ɓangaren sa na dama. Saboda haka liman yana tsayuwa abin nan, mamu yana tsayuwa a damar liman ne shi kaɗai ne. Fa salla raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu. Summa raka'ataini, sannan biyu, nawa kenan? Hudu. Summa raka'ataini, sannan biyu, shida. Summa raka'ataini, sannan wasu biyun, takwas. Summa raka'ataini, sannan wasu biyun, 10. Summa raka'ataini, sannan wasu biyun, 12. Qala Ma'anu, Ma'anu ya ce sitta marra, sau shida, bibbiyu bibbiyu sau shida. Nawa kenan? Don kan lissafi ya bata ne. In ba haka ba wani ya zo ko ba sai ce marrataini sau huɗu ko yayi sau biyar. Kaga sai ce sitta marrat, to ba za ka zo rubuta ba za ka bata ba, sau shida, bibbiyu sau shida, 12. Summa autara, sannan sai witiri, ya zama 13 kenan, ya ƙara raka ɗaya witiri. Summa ja'a, sannan ya kwanta, hatta ja'ahu almu'adhdhin, har mai kiran sallah ya zo masa. Faqama, sai ya tashi, fa salla raka'ataini khafifataini, sai ya salla raka'a guda biyu masu sauƙi, su ne raka'atul fajr kenan. Su ko ba a tsawaita su, amma dai ana karanta qul ya kafiruna raka'an farko bayan Fatiha, raka'a ta biyu ko qul huwallahu ahad bayan Fatiha. Thumma kharaja, sannan sai fita, fa salla subha, sallan asubahi. Yanzu a nan maza su yi raka'a 13 banda raka'atul fajr, 12 da witiri guda ɗaya, 13. Wannan shi yake nuna maka ana iya ƙarawa akan raka'a 11. Don hadisi ya tabbata daga Aisha, an tambaye ta ya manzo Allah yake sallah a Ramadana, sai ta ce ma kana yazidu ala 11 raka'a, ma kana yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, baya ƙarawa sama da raka'a 11, baya ƙarawa. Wasu malayan suka ce iya saninta kenan a wannan lokaci, amma yana ƙarawa. Gashi mun karanta a nan wannan hadisin na Abdullahi bin Abba, raka'a 13. Wasu suka ce a'a, raka'o'i biyu na farko yana sassauta su, bata lissafa da su ba ne, sai ta ce 11. Amma an haɗa da guda biyu na farko zai zama 13 kenan. Hadisi na gaba, haddasana Abu Kuraibin محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. شما حديث ingantacce ne, muttafaqun alayhi ne, Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Kuraib Muhammad bin Ala da Waki' da yaji daga Waki', daga Shu'ba, daga Abu Hamza, daga Abdullah bin Abbas, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl, manzo sama yana sallan dare 13 raka'a, raka'a 13. Kaga ana karawa akan raka'a 11. To wasu malamai suka ce ba a karawa akan raka'a 11 saboda hadisin Aisha. To ya za a yi da wayannan hadisin? Ga sunan kala kala wanda suka ce manzon sun yi raka'a 13. Sai suka ce wai an hada da raka'atul fajri ne, wato rakoyin da ake bayan alfijir ya fito su ne 13 din. Amma a can din kuma ai kaga wancan hadisin mu na ba aka ce hatta ja'ahu almu'adhdhin faqama fa salla rak'atayn khafifatayn. Kaga su lissafin su ba cikin wancan 13 din, daban ne yayi su. In ka da zama 15 kenan. To da ka ana karawa. Kuma wannan malamai sun ijma'i akan wannan, malamai magabata. Da akwai malamai a baya bayan da suka ce ba za ka ƙara ba a sallan tarawih, ba za ka ƙara akan 11 ba. Amma malamai sun ijma'i ana ƙarawa. Abin nan Imamu Nawawi ya kawo cikin Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim, Yace Alqadi Iyad ya hakaito ijma'i cewa sallan nafila yana daga cikin ayyuka na alkhairi wanda ya halatta a ƙara ko a rage akan yinda manzon sama yayi. In ka ga dama kai raka'a biyu ko huɗu, ka rage kenan. In ka ga dama kai raka'a 100 in zaka iya. Kuma daga cikin magabata akwai mai raka'a 100. Akwai wanda ma bai san iya adadin sallan da yake yi ba, kawai yana ta sallah ne, biyu ya sallame, biyu ya sallame. Sannan ga hadisin da yake cewa salatul laili masna masna, wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutru law ma qad salla. Sallan dare biyu ka sallame, biyu ka sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, kai maza maza kai witiri, sai ka dakatar. To kaga ba a ce in kai sallah raka'a 10 ba. Inda iya 11 ne, sai a ce salatul laili masna masna, wa idza salla ahadukum 10 raka'atin falyusalli raka'atan tutru ma qad salla. Ba a ce haka ba. Ba ce in kai sallah raka'a 10 kai witiri ba. A za ka yi ta yi ne iya gwargwadon abin da Allah ya hore maka, sannan a ƙarshe sai ka yi me? Sai ka yi witiri. A ƙarshe sai ka yi witiri. Saboda haka ya halatta ka ƙara. In ka ƙara kuma za ka samu ƙarin lada. Wasu cewa suka yi, to ai kunne bare girma ya wuce kai ba. Ya za a yi manzon sama ya yi 11, kai kuma ka yi 13 ko ka yi 20 ko 30, wai kamar ba ka yi ladabi ba kenan. Sai aka ce ina, ai irin naka ba irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba. Kai ko 100 kai ma kawo ka ba su kumbura ma, ba za ka yi masu tsawo irin nasa ba. Saboda haka za mu karanta akwai sahabin da ya kusa ya gudu da ya bi shi sallan nafila. Saboda haka naka ba za su kai nasa tsawo ba, ba za su kai nasa kyau ba. Saboda haka ba za ka, ba wai ka fi shi ba ne, ai ka daɗe kana tsayen ma ya fi lada akan yawaita raka'a. Amma in za ka yi raka'a 10 a awa 1, raka'a 20 a awa 2, to wanda ya 20 ya fi ka mana, tun da ya yi awa 2 yana sallah. Amma in za ka yi raka'a 10 a awa 2, wani kuma raka'a 20 a awa 2, sai mu ce wanda ya raka'a 10 ya fi lada. Saboda an tambayi manzo sama ayyu salati afdal, sai ce tulul qunuti, wace sallah ta fi ta dare? Ka yawaita tsawaitawa, ka tsawaita ta shi yafi. Ka daɗe kana kira'a, kuma haka manzo sama ya zaba wa kansa. To amma ka zo ka yi nafilfilin ka cikin minti 30, wani kuma ya yi awa 2 yana yi, ka ce ka fi shi lada, kai ka koyi da manzala sama? Ka yi koyi da shi a adadin rakawai, amma a daɗewa ana sallan fa ai ba kai koyi da shi ba. Kaga ya fi ka yawan karatun Qur'ani, ya fi ka yawan tsayuwa, zai fi ka lada, ya fi ka ɗaukan lokaci. Don haka ya halatta a ƙara akan raka'a 11, kamar yadda wa'annan hadisan suka tabbata. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybatu. Kaga 13 raka'a, raka'a 13 hadda witiri kenan ko? Bibbiyu bibbiyu sau shida, sannan sai witiri. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصل بالليل منعه من ذلك النوم أو غلبته عيناه صلى من النهار 12 ركعة. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Muslim ya rawaito shi. Yace hadisin abin nan Qutayba, daga Abu Awana, daga Qatada, daga Zurara, daga Sa'ad, daga Aisha radiyallahu anha. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza lam yusalli bil layl. Manzala sama ya kasance idan bai yi sallan qiyamul lailin sa ba, bai samu da dare sallah ba. Me yasa bai yi ba? Manahu min zalika an-nawm, bacci ya hana shi yayi, bacci ya masa yawa bai samu yayi ba. Aw ghalabatu aynahu, ko kuma idanunsa ya rinjaye shi. Ya dan farka idon kuma ya sake rinjayensa da bacci. Don bai samu ya qiyamul laili ma salla minan nahari, sai ya sallah da rana sintai asharata raka'a, raka'a 12. A sai baka yi qiyamul laili ba kana iya rama su da rana, ba matsala. Amma dai matsayin su bai zai kai na daren ba. Amma kuma to tunda kai ka shiga damuwa jiya baka samu kai sallah da dare ba, da hantsi ba sai kai ba, sai kai raka'a 10 ko 12, gwargwado yadda ka saba yi sai ka yi. Kaga dai zaka dan ji dan dama dama. In ka saba ba kai ba, ba daɗi, to sai kai da rana din sai ka cika. Ko ni karatun Qur'anin ka baka samu kai shi da daddare ba wanda ka saba yi, da rana sai ka yi. Ko ni zikirin ka ko istighfarin ka baka samu kai da daddare ba saboda bacci ko gajiya ko kuma damuwa, to da rana sai ka yi, ka cike wannan gurbi. Ya zo hadisi, duk man nama an hisbihi, duk wanda ya bacci bai yi hisbinsa ba, ana nufin wuridinsa da ya saba yi da kullum, ko na nafila ko karatun Qur'ani ko wani zikiri, to falyaf'alhu idza asba, in ka wayi gari sai ka yi shi, babu wani matsala. Saboda kaga idan kai haka kuma, to gobe kuma kana marmari ka yi shi da daddare kenan. To manzalar sa suma haka yake yi. Sannan kuma hadisin sai ya ce idan bai yi qiyamul lailin sa da daddare ba, salla minan nahari sintai asharata raka'a, sai raka'a 12 da rana.
Da daddare 12 yake yi? A 13 ne ko 11 ko 9, akwai witiri a ciki. To amma wannan kuma baya yin witiri, me yasa? Saboda lokacin witirin ya wuce. Shi witiri in ka riga kai sallan asubahi shikenan, to ai in kai shi ya zama witirin sallar rana, kuma alhalin witirin sallan dare ne. Amma kana iya yin sa ko da alfijir ya fito kafin kai sallan asubahi in akwai lokaci. Amma in ka riga kai sallan asuba ya wuce, rakatul fajr ne kana iya rama su, su ba witiri ba ne. Amma witiri kuma shikenan. Shi yasa manzo sama sai yayi sallah raka'a 12, bai zai yi witirin ba saboda lokacin witirin ya wuce. Saboda kan an tambaye ka ana rama witiri, sai ka ce ba a ramawa inda an yi sallan asuba. Amma alfijir ya fito ana iya yi, amma bayan sallan asuba kuma ka kulle kenan, babu maganar witiri. Amma nafilan ka na dare karama, rakatul fajri karama in kana so, zaka samu lada. Sai ya ce haddathana Muhammad bin al-Ala قال أنبأنا أبو أسامة عن هشام يعني ابن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح صلاته بركعتين خفيفتين. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Imam Muslim ma ruwaito shi. Hadisin Muhammad bin Ala daga Abu Usama, daga Hisham, daga Muhammad bin Sirin, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce: idza qama ahadukum min al-layli, in ɗayan ku ya tashi da daddare zai qiyamul laylin sa, falyaftati salatu, ya buɗe sallar sa, bi raka'atayn, da raka'a guda biyu, khafifatayn, masu sauƙi, gajerun raka'o'i. Me yasa? Saboda don ya samu nishaɗi kuma ya kori bacci. Idan ka tashi na akwai ɗan bacci waje, sai ka fara da doguwar sallah, to ma za ka dinga kana za ka ji abun ba daɗi. Amma in kai guda biyu masu sauƙi, to kuma ka kori shaiɗan. Dama can ka yi zikiri ka kunce kulli ɗaya, ka yi alwala ka kunce kulli ɗaya, to yanzu ka ƙarisa kunce kulli ɗayan da wuri, ka yi na filfilu gajeru guda biyu, sai ka kunce ɗaya kullin, shikenan yanzu kan sai ka kama nafilan ka, baka tare da shaiɗan, ka kama sauran nafilan dogaye. Kuma manzo Allah sai sama shi ma haka yake, kamar inda za mu karanta. To sai bawa al'ummarsa shawara, duk wanda zai kiyamu laili ya fara da raka'o'i guda biyu masu ɗan sauƙi sauƙi wanda ba su da tsawo, daga baya kuma sai ya fara da masu nauyi wanda suke dogaye, ya ci gaba da masu nauyi wanda suke dogaye. Hadisi na gaba: haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas wa hawala al-isnada wa qala wa haddathana Ishaq bin Musa قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتوسطت عتبته أو فسطاطه، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين خفيفتين، ثم صلى ركعتين طويلتين طويلتين طويلتين، ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما، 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 ثم أوتر، فذلك 13 ركعة. Wannan hadisi ingantacce ne kuma Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan hadisin Abdullahi bin Qais bin Makhrama akhbarahu an Zaid bin Khalid al-Juhani, ya bashi labari daga Zaid dan Khalid al-Juhani, annahu qala, ya ce: la armuqanna salata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala sai na zura wa sallan manzon sama ido, wato zan kula sosai in ga ya manzon Allah sallallahu alaihi yake yin sallah. Fatawassattu atbatahu, sai zo na jingina da ƙofar ɗakin sa. Atba shine dandabali, wannan dandabe na ƙasan nan na ƙofar ɗaki. Aw fusdadahu, ko kuma wato dan bukkansa. Fusda shine ɗaki na abun nan na gashi, ko kuma khaima haka kaman tanti. To da ya ce fusda da ai atabata fusda'i yake nufi, sai shafe ataban. Ataban shine dandamalin ƙofa. To da haka na ɗakin sa. Wannan bambancin lafazi ne kawai, ma'ana dai ya zo ƙofar ɗakin sa kawai. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, manzo sama ya salla raka'a biyu khafifataini masu sauƙi, wato da ya tashi ya fara da raka'a biyu wanda ba su da tsawo. Summa salla raka'ataini, sannan sai sallaci raka'a biyu dawilataini masu tsawo, dawilataini masu tsawo, dawilataini masu tsawo, har sau uku. Ya ƙarfafa tsawon su ne, ma'ana dogaye sosai. Kaga ya fara da gajeru don ya samu nishaɗi ne. Shi aka ce Aisha ko dai bata lissafa da gajerun nan ba ne da ta ce raka'a 11, ta lissafa dogayen ne kawai. Thumma salla raka'ataini, sannan salla raka'a biyu, wa huma duna allataini qablahuma, su ba su kai waɗanda suke kafin su tsawo ba. Kaga na farkon ai akwai ɗan ƙarfi, Da daga baya kuma sai ya dinga ragewa, ya dinga rage tsawon su. Thumma salla raka'atayn wa huma duna latayn qablahuma, ya salla raka'a biyu ba su kai wa'incan masu bin su ba. Thumma salla raka'atayn wa huma duna latayn qablahuma, ya salla sallata raka'a biyu bai kai wa'incan ba. Thumma salla raka'atayn wa huma duna lati qablahuma, sai ya salla raka'a biyu wa'inda ba su kai masu bin su ba kuma. Sau nawa kenan? Sau shida, raka'a 12. Thumma autara, sannan ya witiri, fa zalika 13 raka'a, ya zama raka'a 13. Bibbiyu bibbiyu sau shida ga ɗaya shine 13. To wannan ya buɗe da masu sauƙi sannan masu tsawo domin wato ainihin ya samu ƙarfi. Da farko ya zo ya buɗe da masu ƙarfi don ya da masu sauƙi don ya samu nishaɗi, sannan ya ci gaba da masu tsawo sosai domin a lokacin da ƙarfinsa, daga baya kuma sai yake ragewa, yake ragewa duk don ya samu wato ainihin nishaɗi. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كان صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقال: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة رضي الله عنها: قلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. Shi ma na hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisin Ishaq bin Musa daga Ma'man, daga Malik, daga Sa'id bin Abi Sa'id, daga Abi Salama, ya bashi labarin annahu sa'ala Aisha, tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, kaifa kana salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ya sallan manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ne a Ramadana? Fa qala, sai Aisha tace, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyazida, manzo Allah bai kasance yana ƙara ba fi Ramadana, a watan Ramadana, wala fi gairi, ko ba a watan Ramadana ba, ala ida asharata raka'a, wato akan raka'a 11 baya ƙarawa. Wannan liyazida ɗin nan ana ce mata lamul juhud. Liyazida ai li an yazida kenan. Saboda haka yazidu ne aka sa wannan lamul juhud. Saboda haka yazida fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da lamul juhud. Wato bai kasance yana ƙara, kamar ka ce ma kana shurɗi li yasrika, bai zai yi dan sanda ya sata ba. Ka kana musu kenan, ko zai yiwu? An ce wa yi satan waya ne, shi kenan aka zo ɗan sanda yana wuri, an yi sata, waye satan, ana abun nan. Lokacin ba waya sosai a Najeriya. Shi kenan kawai sai wani ya ce me namban ne, sai buga waya kawai, sai aka ji waya na ringin cikin hulan ɗan sanda, tana kiririn kiririn cikin hulan. To mai kawo ɓarawo ya yi sata? To shine sai ake misali da lamu ji a ce ma kana shurɗu li yasriqa, bi zai yi ɗan sanda ya sata a da kenan da. Amma yanzu kan wannan misalai ne na nahawu, a yanzu ana samu. Allah shirye mu. To shine manzala bis baya karawa ko a Ramadana ko ba a Ramadan ba akan raka'a 11. Muka ce kila bata sa guda biyu nan da yake budewa masu sauƙin nan ba ne, in ba haka ba ai raka'a 13 aka rawaito yana yi, yana yin 13, amma wata ran kuma yana yin me? 11, kila shine galibi ma. Yace yusalli arba'an, yakan yi sallaci raka'a huɗu, la tas'al an husni, na kar ka tambayi kyansu wa dulihin da tsawon su, ma'ana masu kyau ne masu tsawo, kar ma ka tambaya. Sune na farko kenan. Thumma yusalli arba'an, sannan ya sallaci huɗu, la tas'al an husnihinna wa dulihinna, kar ka tambayi kyansu da tsawon su, ma'ana masu kyau ne sosai kuma dogaye, yana gyara su da kyau. Thumma yusalli thalathan, sannan sai ya sallaci raka'a uku. Qalat Aisha, in ka da hurhudu sau biyu da uku ya zama nawa? 11 kenan. Qalat Aisha, Aisha tace radiyallahu anha, Allah da ita, qultu, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzala sa sama, atanamu qabla an tutir, kana yin bacci kafin ka witiri kuwa? Fa qala, sai ce ya Aisha, ya Aisha, inna aynayya tanaman, idanuna biyu suna bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta bacci. Nan da aka ce yusalli arba, yakan sallaci fudu, kar ka tambayi tsawon su da kyawun su, zahirin sa yana nuna ba sallama a tsakanin su, zai yi huɗu sai ya zauna ya sallama. Amma su ne suka ce a wajen kyan da tsawon ne aka siffanta su, amma zai biyu ya sallame, ya biyu ya sallame. Amma ya halatta kai hudun ba zaman tsakiya kwata-kwata, Kuma ka sallame ya halatta, ko kai zaman tsakiyan ka sake tashi ka kawo raka'a biyu, sannan kai tayya ka sallame, duk ya halatta. Amma wanne yafi? Kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, shine yafi. To saboda haka kenan suka ce an kwatanta da yanda kyansu yake da tsawonsu ne, shi yasa aka harhaɗa huɗu. To sai ta ce summa yusalli salatan, sannan sai ya sallaci raka'a uku. To shi ma raka'a uku ba a ce akwai sallama bayan biyu ba, ina witiri da raka'a uku kenan. To zai iya yiwa ya halatta kai witiri da raka'a uku ba zaman tsakiya, sannan kuma ya halatta kai biyu ka sallame sai kai ɗaya, wanda hakan kuma shi aka fi so, hakan ne aka fi so. Sai ya ce abin nan, Aisha ta ce ta tambayi manzo sama yana bin bacci kafin ya witiri, atanamu qabla an tutir, kana bacci kafin ka witiri? Sai ya ce Aisha, idanuna na bacci, zuciya na bata bacci. Me ma'ana wannan maganan? Ni ko na yi bacci ba na tsoron ba zan tashi ba, saboda zuciya na bata bacci. In ka sa abu a ranka za ka yi bacci ne? Kai wani ma bare iya baccin ba. Aka ce tafiyar ku Makka, baka taɓa zuwa aikin haji ba, ƙarfe 3n dare ne, za ka yi bacci a wannan ranar? Ina, ko an ce ka yi bacci ba za ka iya ba. Kuma ko gyangyaɗi ya ɗauke ka, zuciyanka ba ta bacci, za ka farka a birkice ma za ka farka. Saboda haka manzo suma saboda ya sa ƙiyamun laili a ransa, ko ya yi bacci zuciyarsa ba ta bacci, kawai sai lokacin tashin sai ya tashi. Ka duba lokacin ba agogo ma bare ka duba ƙarfe ka, amma ka san wani time ka tashi. In tsakiyar daren ne suna ganewa, farkon dare, ƙarshen dare, duk suna ganewa ba tare da abun nan ba, ba wani alam da zai tashe ka. Amma kuma lokacin ya kawai saboda sabo kawai sai ka ji ka farka kawai. Saboda haka sai ya ce idanuna na bacci amma zuciyata ba ta bacci. Kenan yakan yi bacci kafin witirin, shine ma'anan amsan kenan ko? Yana bacci kafin witiri, ya tashi ya nafila sai witiri. Bal ma ai ya ce ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. Kaga sai yayi sallan daren sa sannan yake witirin sa, kuma sai yayi bacci yake tashi yayi sallan dare din. To amma idan mutum ya zama na bai zai iya tashi da daddaren ba, yana makara, to yayi witirin sa tun da rana. Haka manzo sama yake ya ga sai abun nan Abu Hurairah ya ce ausani khalili an utira qabla an ana na'am, tun da wuri, ma'ana kafin yayi bacci. Abu Hurairah ya ce manzo sama ya ce masa, ya masa wasici yayi witiri kafin yayi bacci. Duk wanda yake tsoron bacci zai rinjaye shi, to kai witirin ka kar a biyu babu. In ka tashi da daddare ka samu daman yin nafila, kai nafilanka, amma ba za ka maimaita witiri ba, saboda la witirani fi lailatin, hadisi ya ce ba a witiri biyu a dare ɗaya. To in kuma ka san za ka tashi kai nafila da daddare ko ka iya yin witirin a ƙarshen dare, to ka bari sai ƙarshen daren shine yafi, saboda manzo sama ya ce ku sanya ƙarshen sallan ku da daddare ya zama witiri, kuma shi ma haka yake yi, a ƙarshe yake witirin ba a farkon daren ba. Za mu tsaya nan ne kake nufi? Ta wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.